Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 94.
Assalamu alaikum. Albishir a gare ku, kwastomomi na mazauna Saudiyya. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan wata na Safar, wanda ya daidai da watan Agus da muke ciki, Hajiya Mira za ta kasance a cikin garin Saudiyya da tarin kayayyakinta kamar haka. Muna da ingantaccen maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin hips, sannan akwai mallakoki kala-kala. Muna da ingantaccen maganin rage tumbi da kuma maganin rage ƙiba. Muna da mayuka da sabulai na gyaran fata wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka skin ɗinka. Sannan a ɓangaren mallakoki, zan zo muku da tarin mallakokin nan da na saba tallata muku. Shi'umar humra, hatsabibin ruwa, raƙumi da akala, hatsabibiyar jigida da sauran tarin mallakokin da ba za su faɗi a nan ba. Idan kin san a garin Saudiyya kike, kina kuma da buƙatar kayan Hajiya Mira domin ke ma ki gyara jikinki, to Hajiya Mira za ta shigo cikin garin Saudiyya domin ganawa da kwastomominta. Ga mutanen Saudiyya da suke buƙatar kayayyakina ko kuma neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar nambata kamar haka. Don Allah idan kin san ba a garin Saudiyya kike ba, kada ki ɗauki wannan nambar. 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 94. I'm sorry. Da sauri na kai hannu na rufe masa bakin ina girgiza masa kai. Hawaye na silalo min na ce, "Baka min laifin komai ba yaya, don Allah kar ka bani wani haƙuri. Komai da ka gani a rayuwar bawa ƙaddararsa ce ta zo da hakan." Sake ƙanƙame ni ya yi sosai a jikinsa shi ma kamar zai maida mu abu ɗaya. Cikin kunne na ya furta, "Ni ma ina taya ki murnar samun ƙaruwa aljannata." Dariyar na sake ƙyalƙyalewa da shi ina sake ɓoye kaina a cikin jikinsa. Sosai na ji motsin fitar sautin nashi murmushin shi ma a cikin ƙirjinsa. Mun jima a haka kafin ya ɗago ni ya sumbaci lips ɗina, tare da nuna min nashi, alamar ni ma na yi masa. Kafaɗa na maƙe masa alamar na ƙi ɗin. Fuska ya ɗan yamutse yana wani ɓata ta. Hakan ya sa ni kai yatsana manuniya na ɗalli small pinkish lips ɗinsa. Ina murguɗa baki da faɗin, "Ɗan kurma kawai." Ƙaramin murmushi ya ɗan saki da alamunsa kawai na gani ya ɗauke kansa. Ba tare da ya yi magana ba, ya miƙe da ni a haka ya nufi ƙofar fita. Mamaki ne ya kama ni. Da sauri na ce, "Yaya ba fa a sallame ni ba. Ina za ka je da ni?" "Saidawa," ya faɗa a taƙaice yana ficewar da ni. Dole sai ni ce na lumshe idanuwana tare da ɓoye fuska a ƙirjinsa, saboda kunyar mutane. Don muna fitowa a ƙofar ɗakin muka ci karo da 'yar sandar nan. Mugun sandamewa ta yi tana kallon mu. Sai da muna gab da gitta ta ta ɗan dawo hayyacinta tana gaishe sa. Amma bai ko kalle ta ba ma balle na ji ya amsa ya gaba. Sai ji na ne ya saka a mota shi ma ya shiga. Kwantar da ni ya kaina a saman cinyarsa. Ban ma san wanda ke jan mu a motar ba sai da Hayatu ya ce, "Antinmu yaya jikin?" Da sauri na buɗe ido muryata har rawa take na ce, "Yaya Hayat dama har da kai?" Ƙaramar dariya ya yi da faɗin, "I mana." Ajiyar zuciya na sauke mai ɗan nauyi. Ban sake magana ba sai yunƙurin tashi zaune. Sai dai gogon ya maida ni ya kwantar. Dole na haƙura na koma na kwanta. Daga ƙarshe ma na lumshe idanuwana tare da juyar da fuskata ina fesin cikinsa.
Daga haka na yi lif sai sauraron wayar da aka kira shi yake amsawa nake yi. Sai dai furucinsa ya yi matuƙar ɗaukar hankalina, don cikin kaushin harshe yake faɗin, "Ko waye ya taɓa ko da bangon gidan ne a cikinsu ku kama shi yallaɓai." Ban san me aka ce masa daga can ba. Na dai ji ya yanke wayar kamar a ɗan fusace ya wurga ta sit ɗin gaba na gefen Hayatu da ke driving. Daga haka ya kwantar da kansa shi ma jikin kujerar, ya lumshe idanu. Babu wanda ya sake magana har sai da na ji alamar gida muka dawo. Ban ma san na ware idanu ina kallon ikon Allah ba. Har ƙofar sashinsa Hayatu ya faka motar. Duk yanda nake masa kallon mamaki shi ya ƙi yarda mu haɗa ido. Sai ma taimaka min da ya yi na fita a motar. Kafin na yi wani yunƙuri ya ɗauke ni cak babu ko kunyar Hayatu da ke a wajen. Ya nufi sashinsa da ni. Ni dai na riga na faɗa a hannun 'yan sari sai a hankali. Don kunya dai kam wala a idanun Mash. Ban yi zaton akwai kowa a sashin ba. Sai da muka shigo falon. Jin ya tsaya cak ya ƙi sauke ni ya ƙi magana kuma ya sa na buɗe idanun nawa. Haɗa ido muka yi. Don haka na ɗan ɗaga gira da kaɗa idanun nawa alamar yaya dai. Nasa kan shi ma ya jinjina da idanuwansa ya mun nuni da cikin falon. Ai babu shiri na kalli falon da sauri. Wallahi duk zatona wani abu yake nuna min. Amman me? Sai caraf idanuwana a kan Fahad, Hafiz, Anty Falak, Ummi, Mama Balki. A wani irin ruɗewa na dirko jikin nasa. Na koma bayansa da sauri na ɓuya ina jin tamkar ƙasa ta tsage na shige ciki. Dariya Falak da Hafiz da Fahad suka kwashe da shi. Hakan ta sa ni sake maƙalewa a bayansa ina jin kamar na saki ihu. Haba 'yar Ummi, yaya da ɓuya kuma? Wani karyayyen harshe mai nuna rauni da sanyi ya ratsa cikin kunnena. Fuskar Ummi da ta yi min kamar gizo a kallon da na musu ɗazun ce ta shiga dawo min. Da sauri na ɗan leƙo kaina daga ta bayan nasa. Zuciyata na harbawa. Sai kawai Mash ya damƙo ni ya kawo gabansa. Rawa jikina ya fara ganin tabbas fuskar Ummi ce zaune Hafiz da Fahad sun saka ta tsakiya. Ga bebi a cinyarta. Da ƙyar na haɗiye busasshen yawuna na furta, "Ummi." "Yes dear," ta faɗa fuskar tana sake ƙawatuwa da fara'a. Sake daburcewa na yi na juya na kalli Mashi da ke bayana a tsaye har yanzu. Sosai idanuwana suka firfito. Sai dai na gagara magana. Hannuna ya kama tare da fara tafiya da ni a hankali har gabanta. Ban ma san na ƙwace hannun ba na zube a gaban nata gwiwoyi biyu a ƙasa jikina na rawa. Hannunta ta miƙo min. Ai da sauri na ɗaura nawa a kai ina ƙarasawa jikinta da jan gwiwa. Sai kawai na samu kaina da fashewa da kuka na faɗa jikinta na rungume ita da jinjirin saman cinyarta. Ita ma ƙanƙame nin ta yi da kyau a tare muka saki kuka. Mun fi mintuna 2 a haka har sai da ya yi 'yar gyaran murya Mama Bilki ta zo ta ɗaga mu. Hafiz ya zare jinjirin da muka matse sannan muka tsagaita. Fuskata Ummi ta riƙe a cikin tafukan hannayenta cike da nuna ƙauna ta ce, "Yaya jikin naki?" Kuka na sake fashe mata da shi na rungume ta sosai na ce, "Ummi na warke. Ummi dama kin gama ibadar Allah shi ne babu wanda ya sanar min. Allah kai ne gagara misali. Ikonka da hukuncinka zartacce ne a kan komai. Ya Rabbi muna godiya da dukkan ni'imominka gare mu. Ya Allah ka hana mu saɓa maka a kan son zuciya." Sai kuma ta zame a hankali na yi sujudu shukur. Na ja tsawon mintuna kafin na ɗago ina mai jera godiya ga Ubangiji. Kafin na sake ɗagowa na rungume ta. Zuwan likitan Ummi ya taƙaita zaman namu. Duk da dai an ɗan taɓa hira da za ka iya rantsuwa da Allah mun jima da sanin juna. Musamman ma Ummi da ke jan kowa jikinta. Barcin da allurar ke saka Ummi ya sa dole ta je ta kwanta, mu kuma muka dasa sabuwar hira. Duk da dai a kan abin da ya faru ne ga kowannenmu a kwanakin nan uku.
Mama Balki ce da ta ga dare na ƙara zurfi don Mash tun da ya raka Ummi ɗaki ya haye sama abinsa bai sauko ba. Ta ce ni ma na tashi na wuce tun da ba lafiyar gare ni ba. Ba don na so ba dole na bi umarninta don dama ƙarfin hali ne kawai sam ba na jin daɗi. Shi ma kuma Yaya Awwab ko ba komai na yi kewarsa. Sai da na leƙa na duba Ummi da ke barcinta hankali kwance sannan na haura saman. Gabanin asubahi na farka da ciwon ciki. Kafin kiran sallah sai amai nake yi ga zazzaɓi sosai a jikina. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Babu shiri ya nemo Dr. Larai ta asibitin su Hajiya Ƙarama. Bayan an idar da sallar asuba. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai ga ta. Sama-sama nake jiyo muryar Ummi da Mama Balki da Dr. Larai ɗin a kaina. Sai da Ummi ta riƙo ni jikinta ta rungume sannan na ɗan buɗe idona. Da ƙyar na iya furta, "Ummi, ruwa zan sha." Fuskar ta cike da damuwa ta ce, "Ruwa kike so?" Kaina na ɗaga mata hawaye na zubo min don sam ba na jin daɗin jikina. Har Mama Balki ta ɗauko ruwan Dr. Larai ta hana su bani. Ta tabbatar musu amai zan yi idan na sha. A ɗan samu na ɗumi dai a bani kafin na gama haɗa ruwan da za ta saka min. Haka dole aka yi, sai dai ni ruwa mai sanyi nake so. Don haka na sanya musu kuka. Daidai nan Mash ya shigo da abu a hannu. Tun da ya sallama idonsa a kaina ƙyam. Kai tsaye inda naken ya ƙaraso, Ummi na ta ƙoƙarin lallashina na sha ruwan ɗumin. Da ƙyar dai na yarda na sha maƙwarwa biyu kawai. A hakan ma sai da na yi yunƙurin aman, Allah dai ya sa ban yi ba. Bayan dakto ta gama haɗa ruwan ta buƙaci a gyara min kwanciya. Na yi zaton zai bar Ummi da Mama Balki su min, amma babu kunya ya kama ni da kansa daga jikin Ummi ya kwantar da ni saman gadon duk yadda Dakta ɗin ta buƙata. Yana zaune a gefena shi da Ummi sun saka ni tsakiya hannunsa riƙe da nawa aka ɗaura min ruwan. Da farko yamutse-yamutsen fuska na dinga yi da ruwan ya fara shiga ta. Sai da ya fara gauraya jikin nawa sannan na fara sauke ajiyar zuciya. Ummi ce cikin sauke numfashi ta dubi Dr. Larai da karyayyen harshen nan nata ta ce, "Dakta, ko dai asibiti za mu koma ne? Yarinyata na buƙatar test gaskiya mu san dalilin ciwon cikin nan da take ta complain." Murmushi Dr. Larai ta yi cike da girmamawa ta ce, "Ranki ya daɗe, insha Allahu na yi miki alƙawarin samar da duk wata kulawa gare ta a nan gida. Test kuma ina ganin ba sai mun sake yi mata ba, don result ɗin da wancan asibitin suka ba da game da ciwon nata babu wani kuskure. Sai dai kamar yadda suka faɗa tana buƙatar bed rest sosai gaskiya, don cikin nan har yanzu bai zauna da kyau ba." Idanu sosai Ummi ta waro daga ita har Mama Balki. Duk da ita Mama Balki ta so zargin hakan, ita ma Ummin ta so zargin hakan. Amma dai ta fi son ta ji daga bakin likitar dai. Murmushi Dr. Larai ta yi da faɗin, "Oh, ba ku sani ba ashe, da alama Alhaji ya shirya yi muku bazata ne dai kenan." Ta ƙara maganar tana ɗan kallon sashin da Mash yake kamar yadda Ummi ma ke kallon sa. A mamakin su sai suka ga ya ɗan kau da kai yana murmushi. Kasa haƙuri Mama Balki ta yi sai da ta sanya dariya. Sannan ta ce, "Kai, masha Allah. Alhaji ƙarami kuma sai a ɓoye mana mijin? Ko dai kishiya ce shi ya sa ba a son mu sani?" Ɗagowa ya kalli Ummi, sai kuma ya maida idonsa a kan Mama har lokacin da guntun murmushi a fuskarsa. A nutsen nan nasa ya ce, "Ni Mama ba ruwana. Ita ce ta ce na yi shiru da bakina tana jin kunyar ku. Tana son kuma mu rama yadda Ummi ta ɓoye mana samun lafiyarta mu ma." Ban ma san na buɗe idanuwana da sauri ba duk da nauyin da suka min. Fuskata na marairaice kamar zan yi kuka. Da wani shegen salonsa ya kashe min ido ɗaya tare da motsa lips ɗinsa a hankali ya ce, "Ko ba haka kika ce ba?"
Tsabar kunyar da na ji ban ma san na saki kukan shagwaɓa da faɗin, "Ummi kin gansa ko, Allah ni sharri yake min." Rankwashi Ummi ta kai masa bisa kai. Kafin hannun nata ya sauka a kan nasa ya miƙe yana murmushi ya yi hanyar ƙofa. Dariya Dr. Lare da Mama Balki suka sanya. Ita ma Ummi sai ta girgiza kai tana murmushi da kamo hannuna cikin nata ta ce, "Ƙyale shi kin ji, na san shi ne ba ke ba. Allah ya ba ki lafiya ya sauke ki cikin aminci kin ji." Kasa amsawa ne da amin. Don sai na ji gaba ɗaya kunya ta lulluɓe ni fiye da farko. Wallahi Mash na neman saka ni taɓarewa. Ban sake yarda na buɗe idanun nawa ba. Ina dai sauraron su. Suna ta ci gaba da murnar su. Ummi har da sujudu shukur ta yi. Lallashin da Mama Balki na ji tana mata ya sa na fahimci hawaye take yi. Ban san yaya suka ƙare da bayan na yi barci ba. Ko shigowar Fahad da Hafiz sama-sama na jiyo barci ya yi gaba da ni. A ɓangaren Baba Prof sai da likitansa ya je gida ya duba shi, don Uncle Abdullahi na tare da shi. Dakta ya tabbatar masa da jininsa ya hau sosai. Ya kamata kuma ya kwantar da hankalinsa ko ma me ke faruwa, don bugun zuciyarsa har ya canza. Nan dai ya ba shi shawarwari tare da masa allurar barci, don ya ce yana buƙatar hutu na awa kamar 10. Baba Prof ɗin bai Musa ba, don shi ma a karan kansa yana buƙatar hakan kam gaskiya. Uncle Abdullahi bai baro gidan ba sai da ya yi barci ko na ce aka kira wayarsa. Yanda ya baro gidan a gaggauce yana ba ma ɗaya daga cikin ma'aikatan umarnin kwanciya a falo don ya dinga ankara motsin Baba Prof ɗin, za ka tabbatar da kiran da aka yi masa mai muhimmanci ne. Wanda aka saka kwanciya a falon yana ganin Uncle Abdullahi ya fita ya wani faɗa saman kujera ya kwanta. Ko ba komai banza ta faɗi yau, don har wani barbaje ƙafafu yake ransa fes. Bai wani bi ta kan Baba Prof ya hau barcinsa ba har da munshari. Da wannan damar baƙon da ba su san da shi ba a gidan tun ɗazun ya samu damar shigowa. Ya wuce har bedroom ɗin Baba Prof ɗin. Tsaye a kansa yana kallon sa, sai kuma ya yi dariya da faɗin, "Mugu kenan uban mugaye." Ƙaramin kwandon kaba da ke a hannunsa ya buɗe yana kallon kunaman ciki manya-manya har guda uku. Baƙa sai fara tas tamkar mara jini. Ga kuma mai kamar gold. Yanda suke ta faman ɗaga binduna sama zai baka tabbacin dama kawai suke jira. Murmushin mugunta kawai ya saki tare da ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya da hannunsa. Don shi ya sha maganinsu babu abin da suke masa. Safar ƙafar Prof ya buɗe ya saka ɗaya. Ya buɗe wandonsa ya saka ɗaya. Sannan ya ɗauko hula a gefensa tsabar iya mugunta ya saka ɗaya a ciki. Ya kifa ma Baba Prof hular a ka. Hancinsa ya kama ya ɗan ja ciki da shaƙiyanci ya ce, "Barci lafiya tsoho, ni Jaga ina gaisuwa." Ya juya ya yi ficewarsa yana dariya. Jaga, jar uban nan. To jama'a kenan dai bai kashe Jaga ba, bai mutu ba. Kai, wannan littafi akwai rikita-rikita, wai kuna fahimta ko ni kaɗai ke fahimtar abuna wannan karan? A wannan karan ina fahimta. Sosai ina fahimta, ina gaya muku da ƙatuwar murya, wannan littafi akwai rikita-rikita, ya fi dauɗa gora daɗi. Salon in ji wani ya ce ba haka ba. Kai kawo kawai take tana famar lissafa mintuna. Kaɗan-kaɗan kuma ta kalli wayarta don babu abin da take fatan gani a yanzu sai kiran Jennifer. Rawar da ƙafafuwan take yi da jin zuciyarta kamar za ta wantsalo saboda ƙaguwa ya sa ta faɗawa saman gadonta. Ƙirjinta ta dafe tare da shaƙar numfashi ta fesar. Ita likita ce. Ta san irin wannan saka abu a rai ya ta azalzalar ka zai iya kawo heart attack ma. Don bugun zuciyarta ya yi masifar ƙara ƙarfi. Kamar da wasa ta ji abu ya soke ta. Jim ta ɗan yi sai kuma ta share. Ƙara sukar ta aka yi a wani wajen daban. Azabar da ta ratsa ta ta waje biyu a lokaci guda yanzu kam ya tilasta ta tashi zaune. Tana kai hannu wajen da ɗan waiwaigawa, amma babu komai a inda take. Tashi ta yi ta fara ɗage-ɗagen pillows da duvets.
Ɗayan hannun kuma tana taɓa inda zugin ke ƙaruwar mata har waje biyu. Kamar wasa sai da azaba ta sa ta sake kaiwa kwance. Nan ma aka sake ɗalla mata. Ina ba za ta iya jurewa ba. Da sauri ta mirgina ɗayan gefen tana sakin ihu. Aka ƙara ba ta wani harbin. Kafin dai ta fasa ihun da aka kawo mata ɗauki an mata ɗalli ya fi bakwai. Zufa kuwa ta gama jiƙe ta sharkaf har da sakin fitsari. Da sauri Bahijja da ke laɓe ta fice tana dariya. Kusan cin karo suka yi da Rubayya da ke ƙoƙarin zuwa ta sanar mata filan ɗinsu fa na neman rugujewa. Don Hajiya Mamma na tare da 'yar uwarta Mashi'a a ɗakin Mashi'ar ba ta san me suke tattaunawa ba. Ko kallonta Bahijja ba ta yi ba ta yi wucewarta. Da kallo ta bi ta ita kuma zuciyarta na ayyana mata ita ma neman ta Hajiya ƙarama ke yi. Shiga ta yi ranta a ɓace sai ta same ta cikin wannan halin. Kama ta ta yi ta riƙe, don yadda jikin Hajiya ƙarama ke rawa ga zufa ta mata sharaf ya isa baka amsar babu lafiya. Neman shiɗe mata take, don haka ta rungumo ta jikinta sai ko ta samu nata rabo ita ma aka ba ta har harbi biyu. Tuni ta saki Hajiya ƙarama a ƙasa ta ƙwalla ƙarar da ta jawo hankalin mutanen gidan. Har rige-rigen shigowa Hajiya Mamma da su Arwa ake yi. Mamaki ya kama kowa yadda Hajiya Rubayya ke birgima a ƙasa tana ihu da riƙe inda aka harbe ta. Ga kuma Hajiya ƙarama kwance a ƙasa ta yi sharkaf da zufa. Ta ma kasa kukan ita don abin da ke harbin nata fa na jikinta kuma ba su daina ba. Arwa ce ta fara nufarta, hannu ta sa ta kamo mahaifiyar tata zuwa jikinta. Kafin ma ta gama manna ta an ba ta rabonta. Ƙara ta ƙwalla da sakinta tim a ƙasa ta yi baya tana ɓalla ihu da riƙe hannunta. Da sauri Hajiya Mama ta ce, "Ya Salam, me ke faruwa ne haka? Ke Arwa lafiya?" Ta yi maganar tana kaiwa za ta taɓa Hajiya ƙarama. Hajiya Mamma ta riƙe ta da jawo ta baya. Auta ba ki da hankali ne, kina ganin daga taɓa ta da ‘yarta ta yi ita ma tana ihu ga Rubayya kwance ke sai ki kai kanki.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a yi ki iya gamsar da maigidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99.